Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in. Dukkanmu muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna bin umarnin Allah, muna son manzon Allah. Ƙaƙa zan san ni ina son Allah kuma ina son manzon Allah? Allah maɗaukin sarki yake ce mana cikin littafin shi mai girma: Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ƙaƙa zan san ina son manzon Allah ko ina son Allah, ina son manzon Allah? Shine da bin umarnin Allah kuma da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa: kana alamata hubbihim iya ittiba' sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Je daga cikin alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce manzon Allah ya yi, za ka ga wanda yake son manzon Allah ba zai ƙara ba akan abun kuma ba zai rage ba. Wannan shine son manzon Allah. Son manzon Allah bin umarnin Allah da ya ce mu yi kuma da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi, a ce mana in ya zo zai tashi daga bacci ko in ya tashi daga bacci, me yake fara yi in ya tashi daga bacci? Ya ce sunan istiqad minan nawm. Ya ce sunnar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi in ya tashi daga bacci. Na farko ya ce masih athar an-nawm an wajhihi bil yad. Ya ce mutum ya goge duk wani abun da zai nuna inda kai ka tashi daga bacci. Yani duk wani abun da zai nuna mutum ya tashi daga bacci, asarin wannan baccin zai goge shi da hannun shi daga fuskar shi. Me yasa? Dan wannan ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake iya tashi daga bacci, na farko abun da zai yi, ya sa hannun shi ya goge duk wani abun da zai nuna shi ya tashi daga bacci. Kuma dalili ya ce wa qad nassa ala istihbabihi an-Nawawi wa Ibn Hajar li hadith فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس يمسح النوم عن وجهه بيده، رواه مسلم. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene dalilin in ya tashi daga bacci iya goge hannun shi, iya goge sauran bacci da hannun shi, ko wani abun da zai nuna ya tashi daga bacci daga hannun shi? Shine wannan hadisin da Muslim ya rawaito mana, yake cewa fastaiqadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga bacci, fajalasa, ya tashi ya zauna, yamsahu an-nawm aw yamsaha an-nawm an wajhihi biyadi, iya goge bacci daga fuskar shi da hannun shi. Wannan sunna ce daga cikin sunnoni manzon Allah in ya tashi daga bacci mai yake. Kuma wannan wata sunna ta biyu shi ma in wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi daga bacci ya ce addu'a. Manzon Allah in ya tashi daga bacci iya yin addu'a. Mene addu'an nan da yake? Shine wanda yake cewa alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Yace godiya ta tabbata ga Allah, da godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya maido mana rayuwarmu bayan ya ɗauki ranmu a cikin bacci, wa ilaihi nushur. Yace kuma makoma ma Allah maɗaukakin sarki gare shi za mu tashi, kuma Allah shi zai tada mu ranar gobe alƙiyama. Wannan hadisin dalili wa ya rawaito mana wannan hadisin aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hadisin rawahu.